Kahirai sun ka ja sahu, musulmi sun ka ja sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla. Allah ga sunan, Allah su ɗaya, in an ka kashe su bawa mai koma bauta ma Allah bisa ban ƙasa. Ya Allah, ga suna, Allah gare ka, Allah ka yi musu kare, Allah ka yi musu kare. Sai da na Abubakar ya taso ya ce, ya Rasulullahi, wallahi Allah bai kunyata ka, Allah ya ji ka, Allah bai kunyata ka. Mayahin Annabi na faɗuwa saboda ɗaga hannuwa ne da shi kai. Yawan mutanen Badar waɗanda Allah subhanahu wataala ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama da su, yawmal furqan, yawmal taqal jam'an, ranar da Allah ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar da jama'a biyu ta kafirai da musulmi sun ka haɗu, Allah ya bambance ya rarrabe tsakanin gaskiya, kuma musulunci ya samu girma da ɗaukaka ranar Badar. To kuma wani abin ban mamaki, yau 17, kuma ƙarin ban mamaki, yau Juma'a irin yau na an kai ta ranar Badar, yau Juma'a irin yau Juma'a 17 ga watan Ramadan da sahi aka yi wannan karawar. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna su 313, 313, ga wata riwaya 314. Su ko kafirai suna 1000 ko da kaɗan ko ba kaɗan, amma dai 1000 shi an ka samu Annabi su sallallahu alaihi wasallama. Abinda yasa an ka yi ta, kafirai sun kasance suna ƙwace dukiyoyin sahabbai, suna wahalshe su, suna cutashe su, ana cewa ku yi hankuri ku ƙyale su. To har Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama na ayimi na ayaƙe su. To lokacin akwai Qurayshawa, lokaci duk suna turawa Sham a yo musu watauci, a sau kayayyaki a taho da su. Saboda mi? Saboda shirin lokacin hajji da mi da mi da mi. To shi na lokacin da raƙumma sun ka dawo ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyana, wanda shi a sarkin Makka lokacin bai musulunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya samu labari. To sai ya faɗa masa habbai, ya ce to ga dukiyar Qurayshawa can ta sun dawo da Sham, kuma lalle Allah ya yi mini alƙawali, wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn takunu lakum. Allah ya muku alƙawalin ɗayan jama'a biyu. An gwada mu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to za mu hita, amma ba da niyyar yaƙi ba, za mu hita mu tarbiye su, mu ƙwato waɗannan dukiyoyi, makin dukiyoyin mu da sun kai ta ƙwacewa, mu ɗan rage hassahi ko an yi ramuwa. Fa man itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hito da mutum 310. To sai Qurayshawa suka samu labari, kisoshin kun san suna da yawa, suka samu labarin Annabi ya hito ya tare raƙummansu. To sai suka tura aka faɗa ma Abu Sufyan cewa ga Annabi nan ya hito, tunda ba haka ba Annabi suka ce mai ba, suka ce ga Muhammadu nan ya hito da jama'a ce su tare su, don haka ya canza hanya. Sai Abu Sufyana an ka faɗa mai cewa ga nan ya hito. Su ƙoƙarin sha sun ka ce to tunda har sun kai yajin hitowa su tarban muna dukiya, mu ko lalle za mu shiryo mu tarbe su mu kare dukiyarmu. Sun ka shirya tawagar yaƙi ta mutum 1000, an ka hito domin su kare dukiyarsu su. Shi ko Annabi ya hito su 313 don su tare dukiyar. To haka nan na. To shi na Allah subhanahu wataala ce antum bil udwatil quswa dunya wa hum bil udwatil quswa war rakbu asfala minkum. Sun ce wannan wani abin nan ne na geography da Allah ya yi na yanayin wurin. Su ku kuna tudu na sama, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma suna ƙasa. Don da sun ka taho sun ka fara sabka cikin rafi, sai Salman al-Farisi ya ce ya Rasulullahi, shin wahayi na zama shi mu nan koko ganin kai dai haka ne? Ya ce a ganin. Ya ce to nan lalle bai yi ba, a tashi da nan, in yaƙi za a yi nan bai zamnuwa, mu hau tudu. In mun ka hau tudu ƙasa ruwa na, babu da za a yi su tsallako don suna ganin mu mun kare ga ruwan Badar nan, babu da za a yi su taho nan rijiyar Badar, sun taho da kishirwa ko da kishirwa muna rinjaya su. To sai sun ka zama ko da sun ka taho su ko wahum bil udwati sufla quswa ko su suna nan Su ko suna can bisa tudu, sai sun ka hango Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙasa rijiyar Badar. To wa rakbu asfala minkum, ku ko ƙasa ƙasan ku, su ko ayari sun zagayo ta ƙasa, ba su biyo ta inda kuke ba. Kamar misali, an hito za ana Birnin Kebbi, sun hito da wajen ko Gwaranyo za a cewa. To sai mun ka ji labari, sai mun ka tare su nan ta ƙofar, tunda wanda zai na Birnin Kebbi ai kaga bai bi na, dole nan zai bi ya zagaya ya bi hanya ce. To sai muka taho, sai muka tare nan ta Illela, muka ce tunda lalle dole ta nan za su biyo, sai mu tare su, sai mu tare su. Su ko kahirai sun biyo ta can sama gare mu, tunda da Birnin Kebbi suke, kaga suna saman mu, mu muna tsakiya. Su ko da sun kaji labari suna can ƙasa, sai sun ka ɗauke ta na kasai. Wa rakbu asfala minkum, sai sun ka ɗauke ɗaya, sai kaga ba a haɗuwa da mu da muka taho tarbon su, da su da sun ka taho tare kayan su, babu mai haɗuwa da ayaran nan gaba ɗaya. To kuma Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a hitowa, Allah ya ce mai to ɗayan biyu, wa ya'idukumullahu ihda da'ifatayn, amma wa turiduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Amma shi Allah ya san ku kun hison waɗanda ba su da makami, masu ɗauke da dukiyar. To shi ko Allah ya shirya, la yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya shirya lalle haɗuwar za a yi. To shi na to nan dai an ka taho, Quraysha sun ka samu labarin, Abu Sufyan ya samu labari ya wucewa te. Suka ce to lalle dai kan yaƙi sai an yi shi tunda mun riga mun taho. Utuba ibn Rabi'a, wanda Annabi ka ce ma aqal Quraysh, ya ce ni dai ina ganin tunda dukiyar mu mun ka taho kariya, dukiyar mu kuma ta tsira, babu wanda za a yi su haɗu da ita, mu koma mu yahi mu ƙyale shi da al'amari ne. Abu Jahal ya ce wallahi tsoro na kai, kai dai matsoraci kake. Yace to shi na shi ya fara hitowa ya yi mubaraza da ɗane da ƙane ne, ya jawo su. Yana hitowa wasu daga cikin Lansaru sun kafe ce ku koma, ba har ka kwata ba ga ku koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su koma. Ya ce masa Sayyidina Hamza, ya ce ya hito. Ya ce masa Sayyidina wannan Aliyu shi hito. Ya ce ma wanga mi suna ne waɗannan ɗan Harisu ko, ya ce ya hito. Su uku ɗan uwan Annabi daga cikin Banu Hashim sun ka hito, an ka haɗa da shi na Sayyidina Hamza ya kashe Utuba. To shi na da daddare ana cikin wannan negotiating ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Utuba ya wuce da doki ne haka, sai ce haɗin akwai alkhairi cikin mutanen nan, to bai wuce na mai jan dokin nan, shi ɗai adda hankali cikinsu, shi ɗai adda zuciya mai dama-dama cikinsu, kamar shi musulunta kuma ya ce bai iya rabawa da addinin mutane. Ƙarshe dai an haka shi. To haka dai Allah ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahi bayan wannan mubaraza an kashe Utuba, an ka kashe ƙane ne, ɗane an ka ji mai da baya da ya rasu. An kai wargada da shi da wannan ɗan uwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da baya dai shi ma ya rasu. To shi na sai aka gwabza yaƙi, aka kashe mutum 70 cikin manya-manya. Allah sai da kowane babba da aka kashe, duk wanda aka kashe sai da an ka zaɓi babba daga cikin Ƙuraishawa aka kashe shi, duk cikin manyan su Abu Jahal da ire-irensu. Dama Annabi ya faɗi, nan wani zai faɗuwa, nan wani zai faɗuwa, nan wani zai faɗuwa, duk sai da Annabi ya gwada inda za su faɗuwa cikin wannan hira, wai saboda ita nasara tabbatatta ta. Amma da gari ya waye an ka ja sahu, kahare sun ka ja sahu, musulmi sun ka ja sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla. Allah ga sunan, Allah su ɗaya, in an ka kashe su bawo mai koma bauta ma Allah bisa ban ƙasa. Ya Allah, ga suna, Allah gare ka, Allah ka yi musu kare, Allah ka yi musu kare. Sai da na Abubakar ya taso ya ce ya Rasulullahi, wallahi Allah bai kunyata ka, Allah ya ji ka, Allah bai kunyata ka. Mayahin Annabi na faɗuwa saboda ɗaga hannuwa ne da shi kai. To haka dai an gwabza aka kashe su su 70 manya-manyan kahir, aka kama 70 ga su.
Cikin haddasa ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sayyidina Abbas. Duk ga su ɗaɗɗarmi in faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ka tattaro duk sun ka gudu, sun ka bar kayansu da dukiyoyin, sun ka yi ta gudu. Allah ya wace su. Gawawwakin an ka ɗauko an ka cusa su cikin wata tsohuwar rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho ne musu magana. Ya ce mu haƙiƙa mun samu abin da Allah ya muku ya mana alƙawari. Ya ce to ko kun samu abin da Allah ya muku alƙawali? Na kira ku, na yi muku kaza, na yi muku kaza, na yi muku kashe da irin wannan rana kun ka kiya. Wani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, sun mutu ba su janka. Ya ce wallahi suna ji, suna ji na, ai shi yasa nake musu magana. Ya ce suna ji na. Suna ji na. Kisan yawa gare ta, faɗi gare ta. A faɗi gare ta. To haka dai li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shi Allah ya riga ya shirya haka. To wannan yaƙin da an kai, duk girman kai na Larabawa da ƙarhinsu da zaruncinsu duk sai ya ran hankalin Larabawa ya tashi, irin Qurayshawa, girmansu da izzarsu da zaruncinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙwarorin mutane ya yi musu haka, lalle wannan mutum ba kan wallasa na. A wato duk sannan sai ƙarhin sarakunan na Larabawa ya kai, wasu su yi sulhu, wasu a bubbuge su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama in an ka ce wani badari na, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya canka gare su gaba ɗaya mutanen Badar, ya ce na gafarta musu. Allah ya gafarta musu duk abin da sun kai, Allah ya gafarta musu. To ko lalura akai, ko faɗa akai, ko wata matsala ya tattaso, sai a ce to ka kula wa na badari na. Sannan ko shawara za a yi, in ga mutumin Badar gabatar sai akai, in tura sariya za a yi, in ga badari shi aka sa gaba, saboda manya na cikin sahabbai, manya na cikin sahabbai. Duk wanda ka samu wata daraja, in mutum na da darajar Badar, ya nema alfahari da ita. Ya ce kai ni fa badari ne ke. A ce a wato lalle lambawa kake. Allah ya yarda da su, ya babu albarkarsu.